Wanga zango ne na biyu a ciki na gwagwarmaya na. Godiya ga Ubangijinmu, godiya ga Ubangijina. Shahara sanadin ilimi.
Sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. Hakan ya sa a cikin sashin namu na gani da ido, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, mutane masu buƙata su rungumi sana'a don su dogara da kansu. A wannan karan mun ziyarci unguwan Kanawa ne a cikin garin Kaduna, inda muka tattauna da Sayyada Shafa'atu Mai Waina, wacce ta shahara ɓangaren girke-girke, abin da ya haɗa da dangin abinci daban-daban. A sakamakon yadda ake kusantar watan Ramadana, Sayyada Shafa'atu Mai Waina ta fitar da sanarwar cewa ga mai buƙatan yin abinci na sadaka a wannan wata na Ramadana, za ta gudanar da girke-girke a kyauta tun daga farkon watan Ramadana har zuwa ƙarshe. To hakan ya sa muka garzaya, ga kuma yadda tattaunawar tamu da ita ta kasance.
Sunana Sayyada Shafa'atu, unguwan Kanawa. Na shahara a wajen aikin girke-girke ne, kamar su waina, sinasir, alkaki, dubulan, cincin da sauransu. Komi da komi muna fannin kuma suna ina samosa, donut, cake, meat pie, spring rolls, komi muna yi. Sunan shago na Rahama Restaurant, unguwan Kanawa, layin Umar Sanda. Ina kai shekara 20 ina wannan sana'a. Sana'a ce sosai na ɗauke ta, kuma ta shahara, ta shiga gari. Idan aka kira ni aka ce ana son girki, zan iya maka lissafi, ka zo ka kawo a yi maka girkin ka cikin sauƙi, ba cika kuɗi. Kowa ya san aiki na babu cika kuɗi. To shi yasa na kwaɗaita wannan wata da za mu shiga mai daraja, mai alfarma. Na ce to ban taɓa gabatar da kaina ba, ana zuwa ba na fitowa ma nuna, amma saboda ina kwaɗayin wannan watan da za mu shiga ni ma in kwashi wani, shine nake gaya ma 'yan uwa musulmai, saboda cewa wani yana na yana so ya ba da aiki bai san ina zai kai ba. Ni kuma na ce to saboda irin mazan nan masu so suna ba da aiki ko mata ba su san ina za su kai ba, wajen kunu, kosai duka muna yi kyauta ne. Ka kawo geranka da wakenka da kuɗin icenka, ban son ko sisi, albarkacin wannan wata in maka aikin ka. Mota ma ina da motar da zai kai maka kayanka har gida. Albarkacin wannan watan ne nake so in yi shi free. Kowa in yana so aka kawo, ina da ma'aikata ga mu nan bila adadin, ga yana ma muna cikin wani aikin ne a kai. Zunti Street, unguwan Kana, layin Umar Sanda, 0S0 84 44 6070. Gaskiya ina yin na maulidi, na san darajar, na san daɗin, na san alkhairan da ke ciki. Shi yasa wannan shekarar ni ma na ce to bari in yi na in fara na azumi. Dan shekara 18 ina na maulidi, yau kuma na fara daga wannan shekarar, in Allah da inda muna da tsawon rayuwa, na fara yi duk azumi kyauta. Amma ina yi fa da azumin, ana kawo min ayyuka, amma ina karɓan kuɗi. Amma daga wannan ne ba zan ƙara karɓan ko sisi ba.
To daga bisani mun ji ta bakin ɗaya daga cikin 'ya'ya ga Sayyada Shafa'atu, wato Malama Ruqayya. A nata ɓangaren ta yi ƙarin bayani game da irin abubuwan da suke yi da kuma dalilan da ya sa Sayyada Shafa'atu ta ba da daman yin girke-girke a kyauta a watan Ramadana.
Sunana Ruqayyatu. Ni ya ce a gurinta. Eh to, gaskiya alhamdulillahi muna yin abubuwa da yawa. So kama ɓangaren snacks, ɓangaren catering dai. Muna yin abubuwa da yawa, su abinci ne, muna yin snacks, muna yin normal drinks, su zoɓo, ginger, tamarin da dai sauransu. Sannan kuma muna yin abinci kama jollof rice, fried rice, Chinese rice da dai sauransu. Muna yin tuwon shinkafa, tuwon semo, amala, mai duka dai muna yi. Muna yin aikin da watan azumin Ramadan, muna yin kunu, ƙosai da dai sauransu. To amma kuma wannan azumin alhamdulillahi mahaifiyata ta ce ta bayar da abun a matsayin kyauta ne, wannan garaɓasa ne. So kawai za ka kawo abubuwan ka ne da dai sauransu, amma kuma aikin kyauta za a yi maka shi. In kana da buƙata za ka ba da aiki, za ka ba da abubuwa da komai. So idan ka ba da, idan aka gama, Akwai mota da zai ɗauka ya kai maka har gida ko da baka zo ba. Sannan idan kuma ana so a yi magana da mu ta WhatsApp ko ta wani abu, so za a iya a neme mu a 090 74 42 78 70. So da ka zo bus stop ɗin unguwar Kanawa ko ma unguwar Shani dai, da ka ce kana neman gidan Sayyada Shafa'atu Mai Waina, to za a kawo ka har nan gidan da yadda Allah.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a yi koyi da Sayyada Shafa'atu Mai Waina, ya zamanto cewa masu abinci sun sauƙaƙa, masu girke-girke sun gudanar da aiki fi sabilillahi domin samun ladan watan Ramadana. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.
Sanadin ilimi na ala. Godiya ga Ubangijinmu da ya faɗaɗa saddarina, ya ar masa fusuhata, ya tausasa lafazina. Mai karatu kar ka manta, shahara na taho bayana, wanga zango ne na biyuwa a ciki na gwagwarmayana. Kan batun waƙar siyasa na yi zango a batuna, nan na san jari na kaina, na jibantar lamurana. Yau ina buga sidikana in sayar muku ‘yan uwana. A iyaye na siyasa ba ni manta abin yabona. Sani ƙofar mata shine gangaren na gaban gabana. Sani har abada fa'ala ba ni mantawa da ƙauna. Shahara sanadin ilimi, sanadin ilimi na ala.